Sunana Yahaya Mati, 'ya'yana tara, matana ɗaya. Ba rayuwa gaskiya sai dai haƙuri kawai. Muna nan dai muna zaman maleji ne. Wani lokacin mu samu dawa mu ci, wani lokacin kuma ba dawa mu ci tafasa, wani lokacin kuma mu kwana haka nan ma ba a ci komai ba. Wasu abubuwan ma da ake ci ba ni nake nemowa ba, yaron ne yake taimakawa abun da ake yi. Shi sa ba abun da za mu ce da Allah sai godiya. A Bauchi yake harkar gwangwan suke. Eh, zai kai kamar 28. Ina ji daga firamare ya tsaya. Ka san mu nan sai dai haƙuri. Makarantar ƙauye to yawanci da an gama ta kaga haƙuri ake, ba a samun cigaba. Saboda in ka samu cigaban ma sai kana da mai tsaya maka. In ba ka da mai tsaya maka ma cigaban ba zai yiwu ba. Wallahi amma dai gaba ɗaya komai da komai ba tsaka ba mu da za mu ce da shi, shi Alhamdulillah shi yake tsaya mana komai. Da in dai dan ta taune to gaskiya al'amuran lalacewa zai. To amma gaskiya yana taimakawa kuma ita ma wallahi mahaifiyarsa Alhamdulillah. Harkokin nan nata na makarantar da take yi Alhamdulillah. Da ita da su, da ita da shi ba abun da zan ce da su sai godiya Allah. Gaskiya ne. Suna kyautata mun fiye da yadda ya kamata. Ni ina yin harkar fawa ne a Kano to amma yanzu da rani ai da damuna abun a tsaye yake. Yanzu ni da komawa sai kamar nan da zuwa wata 3 haka. Sannan kaka ta yi mun ɗan gyaggyara amfanin gona muka je ɗan abun da aka samu a turo in ma ba a samu ba a yi haƙuri. Tunda dai an tanaji abun da za a ci a gida. Shuka rogo, ina shuka gyaɗa, ina shuka dawa, ina shuka soɓo, ga wake. Gaskiya ne mun gode wa Allah, mun gode wa ɗan majalisar mu na tarayya Abba. Shi ne ya mana wannan titi.
Me sunan shi?
Abba.
Ke Abba.
Eh, na Bichi ba.
Eh.
Shi ne ya mana wannan titi. Kai da da ne daga can inda za ka sauka daga saya zuwa nan. Ka je zuwa Kwara wannan wahalar da za ka sha ba kaɗan ba ne. To amma yanzu har nesa can nesa duk titi ne ko'ina. Wallahi.
Kuma gashi na ga mutanen garin naku suna yin gero sosai.
A'a, ana yin gero sosai amma ni ban gero ba.
Ga wake.
Ga wake, ga gyaɗa.
Na ga wasu har sun fara.
Eh, an fara ɗebowa ba.
Ana busar da shi.
Muna da wake dai, muna da rogo da gyaɗa. A mu zanga-zanga ba ta taɓa mu ba amma taɓa mun ta yi da abubuwan da ake zuwa ana kawowa muna saye babu. Yanzu masara ma ta kai wajen 2,500. Sannan taliya ma jiya aka je za a siyo sai 1,000 ƙwaya ɗaya kuma a sayan ma babu. Dole sai dai haƙura a kai.
Yaya kuke sayan ta kafin zanga-zanga?
A can garin muke sayan ta 850. Amma yanzu 1,000 ake sayan ta. Masara ana sayan ta 1,000, ai 2,000. To amma yanzu ta koma 2,500.
Daga lokacin zanga-zangar?
Eh, daga lokacin zanga-zanga ta koma 2,500. Sannan gero 2,300. Sannan wake ana sayan shi a nan yanzu 3,500.
Kwano.
Kwano ɗaya saboda kakashi ta zo. Amma in banda Allah sa kaka ta yi ta zo abinci baya zuwa ba zai wannan kuɗin ba.
Me kiranka ga yara matasa yanayin yadda za su ringa kulawa da iyayensu?
To yara matasa ni dai na ba abin da zan ce da Allah Alhamdulillah. Yaro na ya kyautata mun daidai gwargwado. To shuwagabanni abin da za mu ce dai su duba abin da talaka yake cewa. Yake ina cikin wani hali na ƙuncin rayuwa. Saboda yanzu ka ga da can cikin damuna ana ɗan samu ana yin ayyukan ƙwadago. To yanzu ayyukan ƙwadagon basa samuwa. Wallahi a yanzu mutum sai ya wuni ya kwana bai kashe naira 10 ba. Naira 10 mutum zai wuni ya kwana bai kashe ta ba wallahi.
Allah ya rufa mana asiri.
Da laifin shuwagabanni amma kuma da laifin 'yan kasuwa. Su ma suna da babban laifin tunda duk matsalar tana gurinsu. Ai shuwagabanni ba su za su tsaida musu farashin kaya ba ko? Su za su tsaida. To kullum abubuwan da za a fito da shi sai sun yi meeting suke fitowa da shi. Yanzu kamar mu nan masara za ka iya ka siyo ta 70,000, in ka zo nan sai ka saida ta 80,000. Ka ci 10,000. A duk a kwano ɗaya ana cin 500, 400, 300 suke ci. To kaga ai babu adalci kuwa.
Babu.
In akwai adalci ya kamata a ce in an so ta kamar 70,000 ɗin nan to a kasance a samu ma ko da 5,000 da kuɗin mota da komai. To wallahi in aka bacin kuma za su samu empty buhu. Kuma sannan kwanukan wani lokacin suna haura. To kaga kamata yayi 'yan kasuwa su taimaka su gyara halayensu, su dubi Allah, su dubi zaman da muke na karkara. Tunda duk abun da kai wa ɗan adam in kai man na kirki ya sani, in ma kai ma zalunce shi ma ya sani. To mu dai gaskiya muna cikin tsadar rayuwa nan.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin.
Allah kuma ya ba mu mafita gaba ki ɗaya.
Amin dan Rasulullahi.